من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 26 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiyya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 253 cikin suratul Baqara, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 254. Akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, wani na tambaya ne akan riya, yaya mutum zai iya kauce wa riya? Abin da ake nufi riya shine mutum ya aikata wani aiki na neman lahira, na neman lada, da manufar samun wani matsayi a duniya, yabo ko wani abu daban. Dukan mutumin da ya aikata aiki na ibada don mutane su yabe shi, to wannan shine ake cewa yayi riya. Kuma riya tana rushe aikin mutum, tunda kishiyar riya shine ikhlasi, cikakken ikhlasi. Domin ita riya ɓangare ne daga cikin ɓangarorin shirka. Kuma Allah madaukakin sarki ya turo manzon Allah ya saukar masa da wahayi domin ya tsantsanta ibada gare shi. Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-din al-khalis. Wato ana yin ibada ne don Allah kaɗai. Da haka yadda mutum zai ya kauce wa riya, tunda cewa wanda kake neman yabansa ɗin, yaban shi ba zai ƙare ka da wani abu ba idan ya yi maka, ba kuma zai iya cutar da kai ko ya rage maka wani abu ba in bai yi ba. To idan mutum ya tuna wannan, ya kuma tuna girman lada na Ubangiji ga mutumin da ya aiki domin sa, to wannan zai taimaka masa. Sannan kuma karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da gwagwarmayarsa, da karanta tarihin sahabbansa, jakadunsa, halifofinsa, wannan ma yana ƙara sa mutum ya rinka jin ikhlasi na shiga cikin zuciyarsa, ta yadda dukkan ayyukansa da maganganunsa zai yi ƙoƙari ya ga cewa Allah kaɗai yake neman yadda. Yace wani lokaci mutum zai ji kamar yayi rihi amma kuma ba ya da tabbas na yayi din. To wannan na nufin dole sai mutum ya sake alwala, in kuma sallah yake dole mutum zai fita daga sallah dan ya je ya sako alwala. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, shaytan yakan zo wani lokaci ya busawa mutum duburarsa, sai ya ji kamar iska ya fito daga cikin duburarsa. To a irin wannan yanayi manzon Allah ya ce ba za ka gaskata shaytan ba, ko ba za ka gaskata wannan abin da ka ji mai kamar da iska ba, har sai in ɗaya daga cikin biyu ta faru. Ko dai ya kasance ka ji wari, to ka tabbatar kenan rihi kai, ko kuma ya kasance ka ji ƙara, ba wai iskan ne kaɗai ya fito ba, ya fito tare da ƙara. Amma matuƙar iska ne kadai wanda baka da tabbas ta fuskar jin wari ko ta fuskar jin ƙara, to baka ɗaukar cewa alwalanka ta lalace. Don haka zaka ci gaba da riƙe alwalanka kai sallah da ita akan haka. Wannan ita ce ka'ida da tafi ƙarfi, domin akwai ka'ida ta malamai ta fi cewa al-yaqinu la yazulu bi shakk ko la yuzalu bi shakk. Wato yaqini bayan da za a yi ka kawar da shi ta hanyar shakka sai in ka samu yaƙini ɗan uwansa. Wato bisa ga wannan, idan mutum yayi alwala yana da tabbas ɗin yayi alwala, sai kuma shakka ta zo ta same shi cewa shin alwalarsa ta karye ko bata karye ba. Abin da yake da shi na farko na tabbas ɗin na yi alwala shine yake da ƙarfi sama da shakka da yayi cewa ta karye ko bata karye ba, zai ɗauka tana nan lafiya lau bata karye ba. Wato kaga wannan ya ci karo da abin da muka saba karantawa cewa wa man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu'a, wajaba alaihi alwudu illa an yakuna muwaswisan. Domin su watan ka'ida sun gina ta ne wata ka'ida daban, cewa alwala kana yin ta ne domin kai sallah. Sallah wani abu ne da aka rataya shi da wuyanka wanda lalle ana bukatan ka yi. Yayin da ka yi sallah da alwala wadda kake da shakka a cikinta, to wannan shakkar da ke cikin alwalan za ta nasu zuwa ga shakka a cikin sallah, sallar ta yi ko ba ta yi ba, gini akan cewa alwala ta yi ko ba ta yi ba.
To tunda sallah tana nan a rataye a cikin zimmarka, to babu yanda za a yi ka saukewa kanka wannan nauyin ta hanyar shakka, sai ta hanyar yaqini. Wato azimmatu la tabra'u illa bi yaqinin. To amma gaskiya wannan ka'idar da malamai suka gina ta kai tana wahalar da su, dan ba sa iya shigar da ita akan kowane babu. Da haka dai wacce ita ce asalin ka'ida da ya kamata mu koma kanta, shine al-yaqinu la yazalu bi shakk. Bi ma'ana ma thabata bi yaqinin la yazulu illa bi yaqinin mislihi. Duk abin da ya tabbata ta fuskar yaqini to ba iya ture shi ta hanyar shakka sai ta hanyar yaqini dan uwansa. Ina da tabbas din na yi alwala, to lalle in samu tabbas din alwala ta warware. Amma ina da tabbas din na yi alwala sai shakka ta zo alwala ta warware ko ta warware ba, wannan shakkar ba ta iya ture tabbatuwar alwala. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Tambaya ta uku, faɗin Allah ta'ala innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Wani yana neman ƙarin bayani game da wannan ayar. Ayar tana cikin suratul nisa, kuma ayar tana zargi ne game da sahabbai waɗanda suka yi imani suna da ikon za su yi hijira su tafi wajen annabi, amma sai suka ƙi tafiya. Annabi ya riga ya hijira ya je Madina, zai assasa daula ta musulunci, yana buƙatar ya samu mataimaka, ana buƙatar a samu zaratan samari, zaratan musulmai waɗanda za su taimaka domin daular musulunci ɗin ta yi ƙarfi. To wannan sai ya zama dole ga dukkan mutumin da ya furta kalmar shahada a ko ina yake a duniya, inda yana da iko to ya zama wajibi ya yi hijira ya zo wajen annabi a Madina. To waɗanda suka zauna saboda kwaɗayin kar su bar gidajensu, kar su bar sana'o'insu, kar su bar danginsu da ‘yan uwansu, sai aya ta yi zargi a kansu. Matuƙar sun zauna ne suna da kwaɗayin zama a garuruwansu, ba sa son su je su tallafa annabi, to in har suka mutu a wannan hali to sun mutu cikin wani hali mawuyacin hali. Shi yasa Allah ce innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, lalle waɗanda mala'iku za su karɓi rayukansu suna masu zaluntar kawunansu, wato sun zalunci kawunansu ta hanyar ƙin yin hijira. Qalu fi ma kuntum, mala'iku za su tambaye su a wani hali ko kasance, me ya hana ku ku fita ku je ku tafi tare da annabi ku taya shi assasa daular musulunci. Qalu sai su ce kunna mustada'afina fil ard, mun kasance masu rauni ne mu a ban kasa. Abun nufi ba mu da ƙarfin bayyanar da musulunci a inda muke, sannan kuma ba mu da ƙarfin halin mu je mu ba annabi mu tafi tare da shi. Shine kunna mustada'afina fil ard. Waɗansu malaman tafsiri suka ce tambayar da za a yi musu fi ma kuntum, za a yi musu tambaya ne kan cewa menene abin da ya hana ku aiwatar da dokokin Allah a garinku, tsayar da shari'ar musulunci a garinku, yin aiki da ayoyin alkur'ani, menene ya hana ku wannan? Qalu sai su ce kunna mustada'afina fil ard, muna da rauni ne a garin mu, kaɗan ne musulmai, kafirai sun fi mu yawa, da haka bayan za a yi su ba mu damar mu aiwatar da dokar Allah a ban kasa. Sai a ce da su alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasar Allah ba ta da lewa ta yadda za ku iya yin hijira ku je inda za ku iya amfani da dokokin Allah din, in nan inda kuke an hana ku. Fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Irin waɗannan makomarsu ita ce wuce jahannama, ko makoma ta zo mummuna kenan. Sai Allah ya to gace ya ce illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani alladhina wal wulidani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Ma da sai masu rauni daga cikin maza da mata da yara ƙanana waɗanda la yastati'una hilatan, ba su da wata dabara ta yadda za su fita daga cikin garinsu su je su riski annabi a Madina, ko su bar garinsu na kafirci su je garin imani, ba su da wannan ƙarfin, ba su da wannan damar, imma saboda tsufa, imma saboda yarinta, imma saboda kasancewar ta mace ce. To irin waɗannan sai Allah ya yi musu afuwa, ya ce fa ulaika asa Allahu an yafu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Irin waɗannan Ubangiji ta Allah ya yi musu rangwame duk da ba su yi hijira ba. A taƙaice wannan shine abin da ayar take nunawa. Ban sani ba kila mai wannan tambayar ya kawo ta ne dan ya kafa hujja da waɗanda suka yi hijira wanda muka magana sa a kwanaki. To idan ya kawo ne dan waɗannan, idan suka hijira daga nan yanzu su je ina kenan? Can da ya sahabbai sun yi hijira daga Makka, daidai lokacin Makka kafirai suka fi yawa. Duk mutum 10 na Makka a wannan lokacin to zaka samu cewa 9 kafirai ne, ɗaya ne musulmi. Madina kuma annabin ne da kansa yake da rai a wajen, saboda haka akwai buƙatar kowa ya taso daga inda yake je inda annabin yake.
To ku yanzu idan kuka yi hijira daga nan, to sai ku je ina? Idan kun yi hijira kun bar Maiduguri ko kun bar Kano ko kun bar Sokoto ko kun bar Zamfara ko kun bar duk inda kuka bari, to sai ku je ina kuma? Sai ku tafi Enugu ko Akwa Ibom ko Delta ko Bayelsa ko kuma jihar Ekiti za ku, ba wanda ya san inda za ku. Inda a ce za ku samu damar yin hijira inda ake aiki da shari'ar musulunci 100%, to ya zama wajibi kowa ya hijira ya tafi can gurin. To amma yanzu duniya an mamaye ta da waɗansu ƙa'idoji na zalunci. A matsayinka na musulmi yanzu ko ƙasar Saudiya baka da ikon da zaka je ka zauna. Shiga ƙasar ma sai kana da biza. In biza ka ta kare kuma dole ka fito, in ba haka ba a kama ka cikin yan kamiya dawo da kai garin. Can ne dai daula ta musulunci. Haka kuma dukkan kowace daula da zaka shiga a duniyan nan yau sai in kana da biza. Ba wata daula da zaka shiga ba tare da kana da biza ba. Ko da Afghanistan zaka shiga sai kana da biza, domin jirgi ba zai je ya sauka da kai a Kabul ba, sai dai ya sauka da kai a Islamabad a Pakistan, sai kana da biza shiga Pakistan. Sannan kuma shikenan ka yi ratse ka bi hanya ta abin nan ka shiga cikin Afghanistan in kana son ka shiga. To kuma wannan musulmi ne, dukkan musulmi zaka wajabta musu su hijira su tafi Afghanistan misali. To kaga sai a riƙa kallon abu ta yadda zai yiwu ba ta yadda ba zai yiwu ba. In an samu daular musulunci ya zama wajibi a hijira, in ba a samu daular musulunci ba wannan wajibcin yana nan a rataye, bai zama akan kowa da kowa ba har sai lokacin da ya zo. Domin ka'ida kan dukkan wajibi da Allah ya wajabta mutum akwai ka'ida guda biyu. Ka'ida ta farko ya kasance ya san abun nan wajibi ne, ba wai ya jahilci wajibcinsa ba. Ka'ida ta biyu yana tune mantuwa ba ta zo ta riske shi ba. Ka'ida ta uku yana da istita'a na iya aiwatar da wannan wajibin. Idan babu istita'a to shikenan wannan wajibin ya sauka a kansa. Sanin mu ne tsayuwa a cikin sallah wajibi ce, rukuni ne cikin rukunan sallah. To amma mara lafiyar da ba zai iya tsayuwa ba sai ya yaya, sai ya sallah a zaune, sallar ta yi ko ba ta yi ba? Amma fa kar ku manta tsayuwa rukuni ce cikin rukunan sallah, amma ya faɗi a kansa saboda rashin lafiya. To dan me zaka karɓi uzurin musulmai a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin zakka, a cikin haji, ba karɓi uzurin su ba cikin hijira? Dukkan su ba dokoki ne na Allah ba, ba Qur'ani ɗaya da hadisai ne duk suka yi bayanin su ba. To wannan abin da yake kawo wannan gaggawa da rashin aiki bisa ga ilimi ko lissafi, sai mutum ya ba da fatawa da imaninsa ba da iliminsa ba. Imani irin nashi, shi kawai ya ji ya gamsu da abu kaza haka ne sai ya yi fatawa, sai an tambaye shi na dalili sai mutum ya rasa. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Malam za mu tashi kan aya ta 254. Mai Allah madaukakin sarki ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, an fiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi na dukiya. Ku ciyar ko menene kuke da shi na ciyarwa din. Dan haka aka ce an fiqu, ku ciyar, amma ba faɗi me za ku ciyar ba. Sawa'un kuɗi ne za ku bayar, sawa'un kadara ce za ku bayar, dukkan abin da za ku iya bayarwa wanda zai tallafa domin addinin musulunci ya ci gaba, lalle ya kasance kun yi shi. Mimma razaqnakum, cikin abin da muka arzuta ku da shi. Min qabli an yati yawmun, tun kafin wani yini ya zo, la bay'un fihi, wanda babu saye da sayarwa cikin sa, shine yinin ranar tashin kiyama. Wala khullatun, sannan babu abokantaka a cikin wannan yini, ba wani aboki da abotarsa za ta yi masa amfani tsakaninsa da abokinsa. Wala shafa'a, sannan babu ceto. A nan gurin ceto irin wanda aka kore shine irin wanda aka kore a can baya wajen wadda ku yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Kuma bayanin sa ya gabata a baya. Wal kafiruna humuz zalimun, kafirai kam su ne azzalimai. Lafazin al kafiruna mubtada ne, azzalimuna shine khabar dinsa. Hum ɗin nan wato damirul fasl ne bainal mubtada wal khabar, lidilalati ala hasr al mubtada fil khabar, domin nuni kan cewa gaba ɗaya Mubtada din ya taru ne a cikin khabar ɗinsa. Abin nufi ma'ana.